Assalatu wassalamu ala afdalil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa nabiyyina wa habibina Muhammadin wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaril azim. Wa ba'du, jama'ar musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Abin da ke faruwa a wannan 'yan kwanaki, ƙadiyar Maulana Professor Ibrahim Ahmad Makari, babban limamin masallacin Juma'a na ƙasa baki ɗaya, wanda yake magana akan haɗin kai na musulmai baki ɗaya, da kuma ƙarƙashin dai wannan abubuwan da suke ta faruwa, rubuce-rubuce da ake ta yi da saɓani da suke ta faruwa tsakanin 'yan uwanmu 'yan Tijjaniya. To gaskiya, a farko abin da zan fara cewa, 'yan uwa, mu duba girman Allah, mu duba girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, mu duba girman Shehu Tijjani, mu duba girman Sheikhul Islam Shehu Ibrahim, mu ga 'yan uwantakar da take tsakaninmu, mu daina rubuce-rubuce na cin zarafi tsakaninmu. Kar mu manta, Shehu Tijjani, manzon Allah ya gaya masa, ya ce kar sahabbanka, almajiranka su cuce ni. Shehu Tijjani ya ce, ya Rasulallah, ta ya za su cuce ka? Ya ce yu'uzi ba'aduhum ba'ada, ce shashin su ya zama yana cutar da shashi, in sun yi haka to sun cutar da ni. Wannan 'yan uwantaka tamu mu Tijjaniya, alhamdulillah, muna da wani irin tsari da iyayenmu suka ɗora mu a kai, shine na me? Duk fitinar da take tsakaninmu da matsaloli da rigingimu da suke tsakaninmu, mun fi magance shi a cikin gida, ko kuma ya fi faruwa a cikin gida, na waje ma baya sani. To ƴan uwa, kar mu buɗe ƙofofi na cin zarafi da cin mutunci. Wannan ba shine zai kawo maslaha tsakani ba, har ya zama ɗan uwanka ba Tijjani, balma da'i a cikin ko da'iya a cikin ɗariƙa ɗin, wanda yake kira zuwa ga istighfari, salatu annabi, la ilaha illallah, wani mai yin irin wannan aikin kuma yazo yana ci masa zarafi. Ni na ga gaskiya wannan ba daidai bane. Ɗan uwa, mu yi ƙoƙari mu kiyaye ƴan uwantakar da take tsakaninmu, mu girmama juna. Idan kana da ikon da zaka iya wa Prof magana, kana da lambar wayarsa, kira shi a waya. Idan zaka iya ganinsa, neme shi ka gan shi ka ba shi shawara kan wannan aiki da yake. Idan duk wayannan abu biyu ba za su yiwu ba, amma kana da wani wanda yake tare da Prof, ba da shawaranka wannan, ka ba da shawarinka wannan ya isar wa Prof. Ina ga muka ɗau wannan hanyar ta fi sauƙi, ai ba wani abu bane. Kuma masu zage-zagen ma da suke yi, suna yi ne a wurin gaskiya tsakani da Allah, wurin wuce gona da iri. Domin ai shawara za a bayar akan abin da ya ɗauko a matsayinsa na ɗan uwa, kuma wanda yake jagora cikin jagorori. Ina so yan uwa ku sani, Prof Makari a yau babu wanda yan Wahabiya suke jin haushinsa irinsa. Saboda haka shi ma aikin da ya ɗauko zai wahala ya yiwu, saboda a ɗariƙa ba wanda suke jin haushi irinsa. In wani ne ma ya ɗauko aikin, za su iya yadda, ko da dai irin yanayin nasu na munafurci za su iya bi. Amma Prof kowa ya sani, in zai faɗi magana ɗaya, wani ya faɗi irinta a Tijjaniya 10, to ba za su kula mai wannan goman ba, na shi ɗin dai za su dinga caccaka. Saboda me? Saboda su wannan masallacin ya tsole musu ido, gani suke yi kamar Prof Makari shine shugaban Najeriya su a wurinsu. To tunda haka ne, ina ga ba wani abu, ya kamata mu duba wutar da yake sha daga wurinsu, kar mu kuma ya zama muna kunna masa wuta, sai zama zai rasa inda za shi. Amma mu sassauta, mu sassauta, mu sassauta, mu sassauta. Ƴan uwa, mu duba girman Allah. Nasiha ce nake yi mana duka, har da kan kaina. Mu bar waɗannan abubuwan, ba hanya ce ta mafita ba. Kuma mu ƴan ɗariƙa ba a san mu da wannan ba, wallahi iyayenmu ba su koyar da mu wannan ba. Akwai, kun sani maganar da nake faɗa, akwai saɓani na gidaje na almajiran shehu, amma kana ji baka ji baka sani, saboda in an haɗu za a yi wazifa tare, za a yi taron maulidi tare, za a yi duk hidimar da ake, in baƙo ya zo za a yi mu'amala tare. Amma wasu gidajen akwai saɓani tsakaninsu, wasu muridan akwai saɓani tsakaninsu, wasu shehunan akwai saɓani tsakaninsu. Amma mu ba aikinmu aikin ake yi, in an sa aikin a gaba to kowa kawai yana so ya cimma burinsa akan aikin Shehu Tijjani, akan aikin Shehul Islami, akan aikin manzo Allah. Saboda haka ƴan uwana matasa masu rubuce-rubucen nan, ku sani za ku buɗe mana wata ƙofa da rufe ta ba za ku iya ba. Ku za ku buɗe ƙofa amma ba za ku iya rufe ta ba. Saboda matuƙar wayannan mutanen suka gane hanyoyin da za su karya mu, musamman shi suna ganin sa kamar shi ne alamin Tijjaniya, shi Prof kenan. To kun ga kenan karya shi ko kuma su ce za su yi masa illa ko za su yi mana illa ba zai yi wahala ba. Duk da dai ɗariƙa kayan Allah ne, ba irin sharrin da ba a yi ba a zamaninnuka da yawa da suka wuce ba a yi nasara ba, yanzu mako ba za a yi ba. Amma yana jan hankali da Allah dan Annabi a kiyayi waɗannan abubuwa. A ɓangare guda shi Prof aikin da ya ɗauko, gaskiya gaskiya ina ba da shawari Prof, wannan aiki da ka ɗauko a duba a yi masa gyara. Gyaran nan ta abubuwa guda biyu. Abu na farko shine kai ɗan ɗariƙa ne, duk inda zaka je ka kira ɗan izala ko ɗan shi'a ko ɗan wani tafiya a matsayin a zuwa a haɗa kai, yana ganin ka kai batijjani ne. Abin da yake ma kallo kenan, kai ɗan ɗariƙar Tijjaniya ne. To Prof, ina so a shawari in za a yi irin wannan a yi ƙoƙari ya zama gidajen shehunanmu nan manya a fara zuwa a fara gabatar musu da wannan aiki da ake so za yi, wallahi za su yi farin ciki. Duk shekarun da Shehu Ɗahiru Usman Bauchi radiyallahu ta'ala anhu ya ɗauka a rayuwarsa yana wa'azi, yana kira ne zuwa ga me su ƴan izala da suka yi itizali a cikinmu su dawo a haɗa kai a tafi. Kowa ya san wannan. Shi duk kiran da yayi yana kira ne da su dawo a zuwa haɗa kai a tafi tare, a tafi a cikin musulunci, a daina zage-zagen juna. Irin wannan kiran da kake irin sa yake yi. To tun da ire-iren waɗannan gidaje suna nan Prof, a bi jihohi a fara neman yaddar ɓangarorinmu, a samu fahimta wacce take guda ɗaya, wahada guda ɗaya a ɓangaren da kai ka fito kake so ka kira wani ɓangare, ina ga zai fi, domin ya zama me ba a tafi aka bar baya da ƙura ba. Amma yanzu tafiyar an tafi ne amma kuma yin ga baya da ƙura, saboda ƴan uwa ne suke wa'annan maganganu. Na ɗaya kenan. Na biyu, akwai ƴan uwanmu ɗaliban ilimi wanda suke ƙarƙashin Prof, wanda suke maganganu akan wasu manya-manyan malamai da suke cikin ɗariƙar Tijjaniya, wanda a abin da na sani game da Prof, shi baya bai da martani, kuma shi baya sauraron wanda yake zaginsa ko yake munana masa zato ko yake muzanta shi, duk baya kallon wannan, in ya sa aikinsa gabansa kawai yake yi. To kuma almajirai ko kuma Prof, ka gaya musu su daina taɓa manyanmu, su daina taɓa manya daga cikin manyan ɗariƙa. Idan ana haka, duk muridin da aka taɓa shehinsa to zai fito ya kare martabar shehinsa. To kaga sai al'amura ana so a gyara wani wuri, to amma daga gida inda aka taso ake so a yi gyara akwai matsala. So da ni shawarar da nake bayarwa masu maganganun nan, Prof, a yi musu magana cewa wa'yannan fa iyaye suke a wurinmu. Ba zan kama suna ba, zan ce an yi wa Shehu na habaici ko an yi magana akan Shehu na, ba zan mu wannan ba. Amma magana ta wanda duk suke bin social media sun san abin da nake faɗa. Saboda haka ai wa wannan tufkar hanci, ma'ana ai musu magana su bari, su ma su ɗau irin tsarinka. Abu na ƙarshe shine abin da ni na fahimta game da wannan wahada ɗin, wallahi Prof ba za su yadda ba, ba za su bi ba. Amma tun da aiki ka ɗauka na alkhairi ba laifi a gwada. Amma wanda bai yarda da musuluncinka ba, bai yarda da imaninka ba, bai yarda da addininka ba, to shi fa wannan ba saɓani kuke da shi ba, ba saɓani kuke da shi ba, ba saɓani kuka yi ba, kun saɓa hanya ne. Saɓani kam ai dama ana yin sa ne akan hanya ɗaya.
Sai a yi saɓani ko a tafiya ne ya ce, a ai ka biyo wuri kaza ne, a mun yi saɓani. Amma fa misali mu da muke nan Gombe, wanda ya yi Bauchi, hanyar Bauchi da wanda ya hanyar Maiduguri, to ba za su haɗu ba. To abun namu na san kafi ne sani haka yake, haka yake. Wanda suka kalli gabar, wanda suka kalli yamma, ba zai taɓa yiwuwa a zo a haɗu ba. Amma wannan aikin na alheri ne, tunda umarnin Allah ne, umarnin manzon Allah ne. Wa tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. So haɗuwa a dunkule abu ne mai kyau, ko musulunci ya yi umarni da haka, kuma ya tsoratar game da me, game da rarrabuwa. To ni ina ga a duba abun da kyau, a sake masa tsari ta yadda abun zai ba da ma'ana, kar a dinga tafiya ana barin wasu a baya. Idan mun kalla jumlatan, akwai abubuwan da ya kamata mu kula, mu ƴan uwanmu kenan ƴan Tijjaniya. Me yake faruwa yau a ɗariƙar Ƙadiriya da Malam Abdul Jabbar? Ya zo ya yi magana, yana kawo hadisai, yana maganganu a kansu. Ba wanda zai ci a Najeriya ɗan da Sheikh Nasiru Kabara ya haifa zai fito ya zagi annabi. Wallahi wannan ba zai taɓa yiwuwa ba. Kai ba ɗan da Man Nasiru Kabara ya haifa ba, wallahi baran gidan Sheikh Nasiru Kabara ba zai zagi manzo Allah ba, in dai za mu yi faɗi gaskiya tsakaninmu da Allah. Amma gashi da me aka samu dama aka karya Abdul Jabbar? An samu dama ne ta hanyar me? ‘Yan uwansa ‘yan Ƙadiriya da ‘yan uwanmu ‘yan Tijjaniya. Sai waɗannan mutanen sai suka shigo, shikenan. Da ɓangare ɗaya a cikin waɗannan ɓangarori biyu sun ce ba su yadda ba, wallahi da ba samu matsala ba. Da an masa kyakkyawan zato. Bayan sa abu nawa aka yi na taɓa darajar manzo Allah a Najeriya bayan rufe shi da aka yi, me aka yi? To wala kar mu bari wannan abin ya matso mu. Kuma ko shi ɗan uwanmu ne sufi, mu tsarkake zukatanmu. Sheikh Ahmadu Zarruq yana faɗa, as-sufiyu man safa qalbuhu lillah wa safat lillahi mu'amalatuhu. Sufi na Allah shine wanda ya tsarkake zuciyarsa saboda Allah, kuma mu'amalarsa ta tsarkaku saboda Allah. Ina ba mu shawara mu tsarkake niyoyinmu, mu gyara mu'amalolinmu, kar mu abin da yake faruwa a wani wuri kar ya zo ya faru a cikinmu. In kaga gemun dan uwanka ya kama da wuta, in ji Hausawa, to ka shafa wa naka ruwa. Da irin wannan, irin waɗannan abubuwan aka faro, aka faro, aka faro har aka iso inda aka iso na Abdul Jabbar. Duk da shi Malam Abdul Jabbar ya yi abubuwa da yawa, ya fusata ɓangarori da yawa, wannan shi ya sa ya kai shi ga faɗawa cikin wannan abu. To amma duk da haka, da mun kalli mu'amalar tasawuf ɗin, duk da ya zage mu, ya zagi iyayenmu, mun kau da kai, mun yi haƙuri, mun tsaya, to da ko shi akwai amfanin da zai yi mana a Tijjaniya, kuma akwai amfanin da zai mana a ɗariƙance, ba wai Tijjaniya ko Ƙadiriya ba, a ɗariƙance. Wannan ina faɗan fahimta ta ne. Saboda haka ƴan uwa, mu daina zage-zage. Wanda yake da iko yayi wa Prof magana yayi masa, wanda bai da iko yake da hanya ya duba wata hanyar da zai bi ya same shi ya ba shi shawara. Amma zage-zage bai yi ba. Almajiran Prof zage-zagen da suke su ma bai yi ba. Dukkan mu ɗaya ne, abu ɗaya ne mu, shine me manzan Allah, shine me Shehu Tijjani, shine me Sheikhul Islam Shehu Ibrahim. Ina ga in mun bi wannan usulubin muka kalli ƴan uwantaka, to ba za mu faɗa cikin damuwa ba. Amana ina yake wazifa, a ina ake kaza, duk mu bar wayannan abubuwan ƴan uwa. Mun sani wallahi ɗan uwanmu ne ɗan ɗariƙa, kar ɓacin rai ya rufe mana ido mu fara faɗan maganganun da ba sa kan hanya. Ko su kuma daga ɓangaren suna cewa wani malami mai dogon rawani ya koma gefe. Wannan ba daidai ba ne, ba daidai ba ne, ba daidai ba ne. Malaminka yadda kake ji da malaminka, shi ɗaya malamin shi ma na da almajiran da suke ji da shi kamar yadda kake ji da naka malamin. Mu kiyaye alfarmar junanmu, mu zauna lafiya. Ya isa ishara, duk girman rabuwa da girman taro bai kai taron da ake yi na Maulidin Shehu ba. Maulidin Shehun nan kowa ya sani, Majmul Ababi ta take gabatarwa. Abubuwa suka zo suka shigo, A Sheikh Dahiru Usman Bauchi Foundation suka shigo, abin ya zama kamar zai zama ya mutsi, aka rabu biyu. Amma da yake mu ɗariƙa Tijjaniya akwai tsari, akwai orientation na me ba fitina ba ta fita. Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi radiyallahu anhu da kansa ya ce me? Yace ba faɗa ba ne wannan, tumbatsa ne, isa ce ta wilaya ta Shehu Ibrahim. Ba zai yiwu taron ya wuce gu ɗaya yanzu zai nasu ya watsu ko ina. Shikenan sai kowa ne suka riƙe nasu, gashi na abun har ma ya wuce kawai. In lokaci yayi kawai, ina zaka je? Bauchi zan je. Ina Abuja zan je, ko ina, kowa da inda yake zuwa, kuma lafiya lau, ana haɗuwa, ana mu'amala, ana gaisawa, ana komai. To da Allah da Annabi, ƴan uwa, mu riƙe wannan, zai taimake mu wurin me mu dinga kallon ƴan uwantaka, kar mu dinga kallon shaksiya kawai, wane ya ɓata mu rai, ni ma sai na ɓata masa. Da fatan Allah ya ba mu dacewa, Allah ya mana jagora. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.